بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litini. Yau muna 3 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda ya daidai da 16 ga watan 8 shekara ta 2026. Mun haɗa wannan masallaci kamar yadda muka saba, masallacin Umina Aisha da ke layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana, a nan unguwar Dosa da ke cikin garin Kaduna, a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, a wannan jiha ta Kaduna mai albarka, a nan ƙasarmu ta Najeriya, domin ci gaba da darasi a cikin littafin nan mai albarkan gaske, Sharhu Manhajil Haq, na babban malami Malam Nasiruddin Sa'idi, sharhin Malam Abdulrazak bin Abdul Muhsin Albadar, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Wannan shine darasinmu na uku daga farkon fara karatun littafin. Mun ji tarjaman wane ne Malam Nasiruddin Sa'idi, wane ne Malam Abdulrazak Albadar, sannan mun ji muƙaddima, kuma mun shiga muna cikin baiti na farko, wanda muna shafi ne na 13. Za mu tashi a daidai gaban da Malam ce: wa idza Arafa saliku makanata ahli tariqi sabiqina fihi lam yastawhish. An gani ko? Malam ya kawo, in kun tuna baitin, fa ya sa'ilan an manhajil haqqi yabtaghi suluka tariqil qaumi haqqan wa yas'adu, ko ya kai mai tambaya game da tsari da tafarki na gaskiya, wanda yake fata ya bi hanya ta irin mutane na gaske, muka ce su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, alqurunul mufaddala, wanda yake so ya bi su da gaskiya da gaskiya, kuma ya kai mai so ka rabauta duniya da lahira. To ƙarshen wannan ne da mala ya kawo bayanin magabata ɗin da maganan Malam Umar ɗan Abdulaziz da ya yi ma wani bawan Allah, idan ba ku manta ba. Bayan yi wannan bayani mai daɗi da gamsarwa, sai ya ce: wa idza Arafa saliku makanata ahli tariqi sabiqina fihi lam yastawhish. Idan har kai wannan wanda ake kiranka ka zo ka bi tafarki na gaskiya wanda ake tsira, ahlus sunna kenan wal jama'a, idan ahlus sunna na gaske, musulmi na gari, ya fahimci makanata ahli tariq, matsayin da Allah ya baiwa waɗanda suke bisa wannan tafarki da ake kiran shi ya bi su, shine muka ce tafarkin da annabi ke kai. Allah ya faɗe su da cewa ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin ko wash-shuhada was-salihin. Waɗannan su ne tawagan 'yan aljanna. Duk wanda bai shiga ɗayan hudun nan ba, ba shi ba aljanna. Ko dai mutum ya zama annabi ne shi, ko ya zama siddiƙi ne shi. Suka ce siddiƙi shine duk wanda ya rayu da wani annabi, ya imani da shi, kuma ya taimaki da'awarsa. Yasa Abubakar ne Siddiq ya zama siddiƙin gaskiya da gaskiya na wannan al'ummar. Ko Allah ya azurta ka da mutuwar shahada, wannan kuma zaɓi ne na Allah da yawan mutane ba su samunta. Amma na ƙarshen da ya ce wasalihin, da nagartattun bayi, to wannan kowa zai iya shiga, mace da namiji, daga nan har a tashi alkiyama kowa zai iya shiga wannan tawagan. Kuma Allah ya ce su ne tawagan waɗanda ya ma ni'ima. Ya ce to in har ka fahimci darajar wannan matsayi, cewa ni'ima da rahama Allah ke binta a ƙarshe, wanda suka gabace ka sun bi kuma sun tsira, to ko da mutane ba su bi ka akan wannan tafiyan ba, lam yastawhish, mutum ba zai samu rashin natsuwa ba, ba zai ji wani damuwa na kadaici ba. Ita gaskiya ko mutum da yake kanta sunanta tawaga. Shi yasa Allah ta'ala ya jinjina mu Annabi Ibrahim, ya ce inna Ibrahima kana umma.
Shi kaɗai gayya. Me yasa ya zama gayyan? Saboda gaskiyar da yake kai na tauhidi da tsayuwa a kansa. Kuma bayan da za a yi karayu akan tauhidi, rayuwa na gaske da riko da shi, face sai kaga Allah ta'ala tun a duniya sai ya maka wata bushara, ajil bushral mu'min, da ke nuna alaman Allah yana yi da kai, kamar yadda ya ma Annabi Ibrahim nan. Annabi Ibrahim alaihi salam ba wuta aka tara aka ce a kona shi ba? Qalu harriquhu wansuru alihatakum, haka suka ce, ku kona shi, ku babbaka shi da wuta, wansuru alihatakum, ku taimaki gumakanku, ku kashe shi. Da suka tashi jefa shi, mai Allah yi? Kulna, ba ya ce a kona shi ba, ce kulna yana ya ke wuta, mu muka halice ki, yi da'a. Me da'an? Kuni bardan, ki zamto mai sanyi. Da Allah ta'ala cewa ya bardan kaɗai ya shiru, Annabi Ibrahim sai sanyin wutan ya cutar da shi, ya sa shi rashin lafiya. Sai ce wa salaman, sanyin na aminci, air condition, ki regulating da kanki, ki bashi abin da yake buƙata na jikinsa ba tare da ya cuta ba. Haka Allah yake. Qutila ashabul ukhdud, duk in ka tuna waɗannan, annari zatil waqud. Dama ƙarshen hujjan gajiyayye shine ce ai ɗauri, ai kisa, a kashe. Shine ƙarshen hujjatul ajiz hada. Duk wanda ka ja ce a kama a ɗaure ko a kashe shi, dama iya ƙarfinka kenan, wayanka ya ƙare kenan. To in ka gane wannan tafarkin, ba za ka taɓa kaɗaici ba, dan da yawa ba su bi ka ba. Dama Allah ta'ala ya gaya maka masu bin gaskiya kaɗan ne. In ka biye ma 'yan duniya kuma, kai ba za ka tsira ba. Wa in tuti akthara man fil ardi, sai ce me? Yudilluka an sabilillah. In dai zaka biye ma duk abin da mutane ke so a ban ƙasa, shi zaka bi, inna rududu gawan sarki, to Allah ya ce sai sun batar da kai. To amma in ka gane ga wasu sun gabata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da wannan shi shi kadai, shi shi kadai, iyalinsa ta bi shi, Sayyidina Abubakar ya bi shi, Sayyidina Ali ya bi shi, sai gashi malam da minal mashriq wal maghrib, tun daga mahudar rana har mafaɗa musulunci ya isa. To haka al'amarin yake. To sai malai ce qala Ibn al-Qayyim, manya za su yi magana. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa fi Madarijis Salikin, a cikin Madarijis Salikin nasa, yake cewa qala ba'd salaf, wani daga cikin magabata, ta yi sahabi ne ko tabi'i, yace alayka bi tariqil haqq, na hore ka inda kana son tsira, to da kaga gaskiya ka riƙe ta. Ko Malam Bahaushe da ya ci tuwo miyan kuka cewa ko kai dai faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya. In ka ji an ƙure ka, ƙarya kake yi. Shi yasa suke cewa wai rana ba ta ƙarya, sai dai me? Uwar ɗiya ta ji kunya. To ya ce alaika bi tariqil haqqi, kai riko da hanya ta gaskiya. In ka gane gaskiya ka bi ta, ba ruwanka da kabilanci, ba ruwanka da bangaranci, ba ruwanka da duk wani tarkace. In dai wannan abun gaskiya ne, ko daga kafiri ne, in dai gaskiya ne ka riƙe kawai. Wala tastawhish, kuma kar ka samu damuwa, ka rinka jin kewa, ka rinka samun ratsin natsuwan zuci, liqillati salikin, saboda wai masu bin tafarkin sunna ba su da yawa. Wannan kar ya dame ka, ba matsala bace. Wa iyyaka wa tariqal batil, na hore ka, ina jan maka kunni, a hir kakka bi tafarkin batattun mutane wanda suke kan bata. Wala taktarra bi kathratil halikin, kuma kar ka rudu saboda kaga suna da yawa, a ce su ne majority, su ne kaza. If you cannot beat them, join them. Ƙarya ce. Wani ba za ka iya yaƙansu ba ka bi su, a'a, a mafi ƙaranci ka tsaya. Wa zalika ataful iman, ko ba shi kenan ba? Eh, mu ka'ida ta ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. In zaka iya da hannu ka canza. Fa in lam tastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi lisani. In mutum bai iya bai wa'azi ya fadakar. Wa lam yastati fa bi qalbi. In abin ya ci tura yi shiru. Wa zalika ataful iman. Wannan shine bodan kafirci da munafurci da imani, yin shirun ba. Kakka yadda a same ka a kwamitin yan shiru. Kai iya ƙoƙari ko ka faɗi ko a canza da kai, ka ɗan fi samun security. Dan ba haka ba, goban nan kuma kai ma sai ta zo wa taqu fitnatan. Allah ya tseratar da mu. Malik ce kullama stawshhatta fi tafarruduka, a duk lokacin da ka ji kewa da rashin jin daɗi akan kai kaɗai kake kan hanya ta gaskiya, Malik ce kar ka damu, fanzur, ka duba, ka yi tunani, ka duba ilar rafiqis sabiq, zuwa ga abokin tafiya wanda ya gabata. Malamai suke cewa ko saɓan Allah za ka yi, ka tuna girman Allah da ikon shi a kanka.
In ya so kana saban nan fa zai zara ranka, kamar yadda ya haife aka haife ka ran da baka san ranar haihuwanka ba. A lokacin zai iya kashe mutum yana kan saban, zai iya, ya ma yi ma wasu da yawa. Suka ce in wannan ba zai yiwu ba, uzkur ayyamus salaf, ka tuna ranakun magabata su Bilal da wuta aka rinka kona su, ba su saba ma Allah ba, kai dan me zaka kasa haƙuri? Suka ce in ka kasa wannan, uzkurul fadih, to ka tuna jin kunya da tozarcen duniya, saboda duk mai sabo yana samun tozarci a ƙarshen rayuwa. Suka ce in ka tuna ukun nan ka kasa, ka ji sai da kai sabo, ya ce fa'anta minal hayawanat, ka zama cikin dabbobi marasa hankali, hankali bai ma rana ba. In dai za ka tuna yadda sahabbai suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan bai sa ma shauƙin son Allah da nisantan sabo ba. A na farko ka tuna girman Allah ya sa mutum ya kekeshe, ya tuna yadda sahabbai suka rayu da annabin Allah ya kekeshe, ya tuna jin kunyan duniya har wayo ya kekeshe, ce to wannan dabba ne kawai. Ka ƙirga kanka cikin waɗanda suke kawai tamkar dabbobi, ulaika kal an'ami bal hum adall. Allah kai mana tsari. To in ka tuna, in ka bi hanyar gaskiya za ka zama kai kadai. Yanzu fa ko a gwamnatance ne, in ba a yi da kai, da ka kwamanta gaskiya sai a ce a zabga ma transfer can ƙauyen da ba wuta ba kwalta, da kanka za ka rubuta resignation ka tsere mana wallahi. Ko a ce a nemi inda ake da bala'in insecurity nan a tura ka, da kanka za ka yarka gudu, da kanka za ka gummace gara dai wannan kawai kai resigning ko ba fensho ka dawo gida don ka tsira da kanka. To kar wannan ya dame ka. Ubangijin da ya tsiratar da Annabi Musa daga Fir'auna ba zai gagare shi ya tsiratar da kai a hannun duk wani azzalimi ba. To ka duba wanda suke magabata, kai koyi da rayuwarsu, shine ma'anan fanzur ila rafiqis sabiq wahris ala lihaq bihim, kuma ka kwadai turin a ce ran alkiyama an riskar da kai ga waɗannan mutanen kirkin da suka gabata. Yanzu dan Allah ba za ka so a tashe ka tare da Sayyidina Abubakar da Umar ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya ce da khaltu ana Abi Bakar wa Umar, na shigo ne da ni da Sayyidina Abubakar da Umar, wa kharajtu ma Abubakar wa Umar, na fita tare da Sayyidina Abubakar da Umar. To wannan kai ma ka kwadaitu a ce irin gaskiyan da Sayyidina Abubakar yayi Allah ya yabe shi, idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Irin gaskiyan da Sayyidina Umar da tsayuwa akan gaskiya da har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa lil Umar. To in ka tuna waɗannan ka kwaɗaita a ce kai ma ran alkiyama an haɗa ka da su, ba dan matsayin ku ɗaya ba, ba dan ka isa ba, sai dan ƙaunar ka gare su. Wannan kuma yana sa Allah ya mutum ya haɗu da wanda yake so, fasiki ne ko salihin bawa ne, inda yana ƙaunan shi. Shi ne Allah ya muminai wannan albishir ɗin cewa ko ba su rayu da sahabbai da annabawa ba, Allah zai iya tada su tare da suran alkiyama. Ga nan cikin suratul Juma'a, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, sai ce me? Wa huwa al-azizul Hakim. Akwai wanda za zuwa ƙarshe ba haɗu da na farkon ba, amma Allah zai haɗa su da su. Kuma Allah shine mabuwayi, ba wanda ya isa ya hana in yi haka, kuma hikima ta sa yi haka. Wani zai ce duk da yanda muke sun fi mu, sai ce ai kyauta na ne, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falala ce ta Allah ke bayarwa ga wanda ya so. Allah ka tada mu tare da su don tsarkin sunayenka. Mala ya ce ka ƙara dubawa gudda tarafi amman siwahum, ka rintsa ido ka kawar da kai ga duk wani wanda bai bi tafarkin mutanen kirki ba, saboda wallahi kana buɗe idon ka zai halaka ka. Fa innahum, domin su irin waɗannan mutanen da ba kan shari'a suke ba, lan yughnu anka min Allah shay'a, ba abin da za su amfana maka wurin Allah. Ran alkiyama kowa zai tashi yana jin ko haushin kowa ne in ba wanda suka rayu akan tsoron Allah ba. Shine faɗin Allah ta'ala, al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din adu. Masoya, kaga hulla fa tafi ƙarfin sadaka. Hulla, ƙauna wanda akwai tausayi da san juna. Allah ta'ala ce ra alkiyama duk tausayinka da wani da san junanka da shi sai kun dare, sai ka gudu sai ya gudu. In kaga wasu ba su guji junansu ba, to illal muttaqin, sai dai wanda suka rayu akan tsoron Allah a gidan duniya. Allah ka sa muna cikin su. Sai malam ya ce wa idza sahu bika fi tariqin, haka ne daidai nake? Wa idza sahu bika fi tariqi sayrika fala taltafit ilaihim. Idan har an samu irin waɗannan mutane da su ba Allah suke nufi ba, sun rinka maka kwarmato da ɗaga murya, ai ta gani yadda za a tsokano ka, ka bar abin da kake yi, ce fala taltafit ilaihim, kar ma ka wai ga ka kalle su.
A ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Ai kaman yanzu ne ka zo kana karantarwa, kana da awan sunna, wani shi kuma kawai ɗan comedy ne, ɗan surutu, ya zo yana ta maka raddi. In zai ma raddi, ka saurari shi, ya ɗauko littafi ya karanta, amma ba tatsuniyar da kowa zai iya ba, ko ba haka ba? Hadisin da ka faɗa, sai ya zo ya ce hadisin ai isnadin kaza da kaza, to wannan ya cancanci a saurare shi. In kuma ya fito da kuskuren ka, sai ka ce, to jama'a, mun yi kuskure, a yafe mana, abin da ya faɗa ne daidai, ko da ɗan adawa ne. Amma mutum ɗan kwarmato da hayaniya, wa za ka tsaya ɗauri kashi ko a ɓata igiya? In ka tsaya jifan kare ko za ka ƙarar da tirelan duwatsu, zai daina haushi ne? Baya yi. To kawai ka sa gaba, wanda yake kan hanya mai kyau shine abokin tafiyanka, shine abokin sauraronka. Amma duk wanda ka san kun raba hanya, rabu da shi ya sana'a shi. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ka ɗauki hanyar da Allah da manzansa suke kai. Fa innaka mataltafatta ilaihim, domin matuƙar ka waiga ka kalli irin mutanen nan da su ba sun ɗauki rayuwarsu a wani abu mai daraja ba, ba sun ɗauki hanyar shari'a ita ce hanyarsu ba, akhadhuka wa aquka, za su kama ka kawai su kunyata ka. Kuma haka ne, wanda daga cikin magabata ya ce ba wanda ke ban wahalan jayayya kamar jahilin mutum sakarai, saboda duk hujjan da zan kawo shi ya iya surutu, ni ban iya ba. Duk abin da zan faɗa kuma sai inkari ya kaza. Amma mai ilimi ne da sauƙi, nan da ne ce sai in kai shi ya gane. To ba kowa ake kulawa ba. Duk wanda bai zo da abin kulawa ba, kawai ku ƙyale shi, ku yi abin da ke gaban ku. Duk surutun da mutum zai karya dame ku. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa, wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard, kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Duk wani hayaniya kumfa ce, iska na hura zaka gabata. Malam Bakar Mahmud Gumi, lokacin da ba kwana ya zo ya dinga ziga mutane suna mai tawaye suna kaza, aka ce gafa mutane duk sun tafi wurin shi tururuwa. Malam Bakar Gumi ya ce kun fa ne, ku bari iska shi buga. Ya ce kun hace, ku bari iska shi buga. Aiko sai gashi malam an gani ta kuma buga. Allah ka azurta mu da gaskiya da rayuwa a kanta da mutuwa a kanta. Malam ya ce bi ta'ammuli tariqil qaumi, ta hanyar zurfafa tunani ka fahimci hanyar da manzon Allah da sahabbansa suka bi ne. A ta irin wannan ne wa sabri manhajihim, da kuma bin sabr shine ittiba, da bin tsari irin nasu, rayuwansu, komai yadda suka bauta ma Allah ka bauta mai da irinsa. Rahimahumullahu wa radiya anhum, Allah ya musu rahama kuma ya ƙara yadda a gare su. Kun ga shi yasa sai nuna muku da tabi'ai da sahabbai yake nufi. Yace thumma nadhru ba'da zalika, sannan ka sake dubi tunani karo na biyu, ila hali anfusina, zuwa ga halin da mu a yau muke ciki. Nudriku kathrata tafritina, a cikin wannan tunanin in dai ka zurfafa tunani ka gane sakacin mu yayi yawa, sakacin mu yayi yawa. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Huzaifah bin al-Yaman, ya ce mishi da wane da wane da kake gani a cikin ku ba sahabban gaskiya ba ne, sun biyo ni ne don wata manufa ta duniya, munafukai ne su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mu Huzaifa. Yana rabuwa da Huzaifa ya ɗin Sayyidina Umar ya ce da shi, na nuna ma Huzaifa munafukai a cikin ku. Sayyidina Umar ɗin nan shine ayan Qur'ani ya sauka yake cewa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Ayoyin nan da kaji na suratul Tahrim maganganun Sayyidina Umar ne, harafi da harafi Allah ya zaɓe su ya mai da su wahayi ya saukar da su daga sama, saboda yadda Allah ya yarda da shi. Amma da ya zo ya samu Huzaifa, tambayan farko da ya masa ya ce da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya nuna maka munafukai a cikinmu, dan girman Allah ni ina cikinsu? Kun gane saƙon? Shi ne fa yake wahayi, yake magana, Allah da magana shi zama wahayi. Shi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu daga cikin munafukai ya rasu, ya zo zai masa sallah, suratul Tauba. Sai da Umar ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙarfin imani ya kasa haƙuri, ya rinka riƙe gefen rigan Sayyidina Umar, sai gefen mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ce da shi, ya Rasulallah, atusalli ala man qala kaza wa kaza? Yanzu wanda suka cinka ce mana la in raja'na ila al-madinati la yukhrijana al-'azzu minha al-azal, in an dawo kaskan masu izza za su fitar da kaskantattu, su ne fa wannan faɗayan su ne ya mutu ya Annabi, wanda suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, kar a ciyar da mutane har talauci ya tsananta a gare su, su watse su ƙyale ka. Yanzu kuma wani su ya mutu, Annabi, za ka yi masa sallah kuma?
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa hannu ya ture shi, ce da'ani ya Umar, bil mu'minina ra'ufur rahim. Akwai tausayi da jin kai. Yace ƙyale ni ya Umar, zabi Allah ya bani, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Ka roƙa musu, dama sallar jana'iza talabul magfira ce, ka roƙa musu gafara ko ka roƙa musu, lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai taba gafarta musu ba in dai sun mutu akan munafurci. A wani wuri ce in tastaghfir lahum 70 marra ko lan yaghfir Allahu lahum, da za ka roƙa musu gafara su 70 Allah ba zai gafarta musu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da yadda suka cutar da shi da magana da aiki, ɗayansu ne fa yake da ɗa sahabi, sahabin ne ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sha ruwa, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ka rage min ruwan na a ƙwaryan nan, kakka shanye duka. Ya rage, ce me za ka yi da shi? Ya ce na ga yadda mahaifina ke ƙiyayya da kai ne, nake so in kai mai ya sha ragowar ruwanka, ko Allah ya sa zuciyarsa ta sanyi ya dawo ya miƙa wuya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai miƙa mishi. Me wannan ke nufi? Inda ya sha zai aiki, da ba zai ce mai ba zai amfani ba, amma sai ba shi. Da ya je kai ma mahaifin bisa girmamawa, mahaifin ya karɓa yana murna, har zai sha sai ce baka saba kawo min ruwa irin haka ba, menene dalilin kawo wannan ruwa haka na musamman? Sai ya ce sahabi ba zai taɓa munafurci ba. Ya ce kaji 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 yadda ragowar ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zubar da ruwan. Ya ce da fitsarin mahaifiyarka ka kawo ka ce in sha da ya fi mu akan wannan ruwan. Munafiki kenan malam, dan yankan baya. To shine sai na Umar ke cewa za ka yi musu sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce zan roƙa musu gafara su 70 ba zai yafe ba. Sai ce masa na Umar, kaga duk da wannan cutar wanda suka yi, wallahi da in na ƙara akan 70 Allah zai gafarta musu, wallahi sai na roƙa musu gafara fiye da 70 dan Allah ya gafarta musu. To me muke so ku gane wannan tafarkin Sayyidina Umar shi muke so a gane waye shi a ƙarshe. Wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka tura hannunsa da sauransu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je musu sallah, yana idar da sallah sai ga wahayi ya sauka, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala takum ala qabri. Daga yau duk wanda ya sake mutuwa ka tabbatar munafiki ne, kar kai masa sallah, kar kuma ka je kan kabarinsa da sunan ka roƙa masa gafara. Sai na Umar ya ce na yi mamaki lokacin da aka gama sallan sai da na rinka jin kamar haushin kaina, wai ƙarfin hali annabi ne amma ni nake ce mai za ka yi kaza, abinda shi zai ce min ga yanda zan yi, amma ni ne da cewa kaza da kaza. Ya ce amma sai gashi Allah ya goyi bayan abin da na fahimta. To su ne waɗannan wanda ka ji mala yake cewa in ka duba za ka fahimci tafritina, sakacin duk da yadda suke son Allah nan. Sayyidina Umar yana cikin jini za a cire ransa, cikin jini yana ƙasa, an huda masa ƙasa cibiya da wuƙa, jini na zuba, rai ga hannun Allah. Wani matashi ya shigo ya yi masa sallama, ya ce ya Umar, ka musulunta, Allah ya buɗa ma musulunci, fatahallahu bikal bilad, Allah ya buɗe ƙasashe da kai ya Umar, ka musulunta, musuluncinka ya zamto hutu ga musulmin da ke cikin tsanani, kai kaza kai kaza kai kaza. Ya ce kai yaro tsaya hakan. Ya ce a yau ka ji fa, inda yau zan haɗu da Allah duk wannan ayyukan da ka faɗa a ce yau Allah bai karɓi ko ɗaya ba, ni dai a ce Allah ba zai mun azaba ba, ya fiye mu, a dai ce ban cikin wanda Allah zai ma azaba. Ya ce wallahi da ya fi mun wannan kirarin da kake. Ya juya ma zai fita ya ga wandon shi ya wuce idan sawu, sai ce rudduhu alai, cikin jini ba. Ya ce ku dawo min da matashin nan da ya kwarzanta ne. Kai yanzu duk wanda ya kwarzanta ka ya zama ɗan jam'iyya, in an taɓa shi ma kai ta bala'i. Amma ce rudduhu alai, yaban shi yayi amma ce a dawo mai da shi. Yana cikin kwance a ƙasa ya ce idfa thawbak, daga tufafin nan haka annabi ya ce. Ya ce li'annahu atqa li rabbik wa atqa li thawbik, saboda hakan shine alaman tsoron Ubangijinka, sannan kuma ya fi sa tufafinka ya zamto mai tsafta, haka annabi ya koyar da mu. To kaga yanda su suke, amma mu ya muke yanzu? Wani sallah kawai aka yi ba haɗa ruwan sama aka yi ba haɗa sallah ba, har zagin liman sai a bayan idan shi, an matsa mishi, an matsa mai. Muna da gyara, ba na ce ba haɗa sallah ba ne, amma dai sakacinmu ne nake so in nuna mana yayi yawa. In ƙwallo ne zaka ga wani ana ƙwallo yana buga ƙwallo a cikin ruwa, matasa na ƙwallo, ana buga, ana buga, gayi nan zaka wuce ka ga ana ta buga Competition. Wani ma kallo yake amma a cikin ruwa, ya naɗa wayarsa a cikin leda sai ya kalla, amma a masallaci ne sai ya ashar, saboda shaidan ya riga ya ci nasara a kan shi. Allah ya mai da mu ga asalinmu. Mala ya ce wa azama taksirina, in ka zurfafa tunani ka fahimci girman mu tawaya da muke da shi fi luzumi manhajihim, wurin luzumtan irin tsarin rayuwar da suka bi da hanyar su, wa mawazabatan alal ibada, kuma za ka fahimci ƙarancin yadda mu muke da ƙarancin dogewa akan bautan Allah. Wallahi akwai cikin magabata wanda sallan dare ya saba da ita, malam, ciwo yake ciki mai tsanani, ga tsufa, amma sai ce a miƙar da shi, bai ma iya tashi. In aka miƙar da shi tsaye sai ya yi sallah da raka'a 1000, raka'a, afuwan, aya 1000, ba raka'a ba, aya, ayoyi haka zai sallah da su a samu qiyamul layl, kusan dare gaba ɗaya sallah yake. To haka nan za ƙara fahimtar wa ri'ayati li a'malil qulub, za ka gane sakacin mu wurin kulawa da ayyukan da ake na bauta wanda yake na zuci, kuma bautan zuci ta ce bauta mafi girma fiye da na gabbai. Wa inatan bil akhlaqil karimatil fadila, kuma za ƙara fahimtar yanda ba mu da kulawa da ɗabi'u waɗanda suke na karamci da falala. Wa iktharan min dhikrillahi, haka za ka gane ba mu da yawaita ambatan Allah, ila ghairi zalika, da ma wasu abubuwan da ba mu faɗa ba. Min hilyatil qaumi, irin abin da su waɗannan mutane su suka yi ƙawa da shi a rayuwarsu. Kaga yadda sahabbai suke kyauta, sahabin ya kyauta sai mala'ika sako daga al'arshi ya yaba ma kyautan nashi. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min. Kai dai ka san ba ƙaramin burge Allah za ka yi bai aiko mala'ika Jibril saboda ka yi kyauta. To haka suke su, duk wani abu na sahabbai haka yake, suna yin ƙawa. Wa zinatu salaf, da yadda magabata suke yin ado. Malai ce wallahu musta'an, muna neman taimakon Allah mu ma da ya taimake mu mu zama makamantansu ko ba mu kai su ba. Malai ce faɗin da ya ce haƙƙan a cikin baitin, ai abin da yake nufi iddi'a'an shine ikirari. Li'anna minan nasi, domin akwai daga cikin mutane, man yakunu intisabuhu li tariqil haqqi, wanda yake alakan shi da jinginuwan shi zuwa ga tafarki na gaskiya, mujarrad iddi'a'in, ikirari ne. In an ce ikirari, abin da yake na fatan baki bai kai zuci ba, ballanta ya aiki da shi. Akwai wanda shi a baki ne kawai, dokin mai baki ne ya fi gudu. Har munafikai Allah siffanta su da wannan: wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda iya makircin magana na munafikai, sai da ya miƙe ce masahabbai, ku saurare ni da kyau, duk wanda hukunci ya kawo shi gabana tsakanin shi da ɗan uwansa, ya zo ya min daɗin baki, na ɗauki haƙƙin ɗan uwansa wanda ya san ba haƙƙin shi ba ne, saboda iya magana ya lauya magana ya sa har na ɗauki haƙƙin wani na bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka sani wuta balbal kake ci, in ka ga dama ka yi da yawa ko ka yi kaɗan, amma jahannama za ka shiga. To kaga ashe akwai waɗanda a baki abin nasu yake. To shine wanda suke iddi'ai. Wa farqun baina man yadda'i li nafsihi suluka tariqal qaumi duna an yaslukaha. Bambanci ko da ke tsakanin wanda yake kirari da fatan baki kadai akan cewa yana bin tafarkin magabata na gari mai kyau wanda ya dace, wa baina man salakaha bil fi'li, da bambancin da ke tsakanin wanda ya bi hanyarsa aikace da gaske. Wa ma aktharal ad'iya, in ka duba zaka ga me ya kai yawan waɗanda suke ikirari na baki ne kadai. Hatta inna unasan, kai har an wayi gari fa yanzu ana samun wasu mutane wanda suke ahli bid'in wa dalalatin, yan bid'a ne da bata, bal amma maimakon a dakatar da su, wa sharkiyat, wasun su ma suna aikata ayyuka na shirka, ma anzalallahu tabaraka wa ta'ala biha min sultan, a cikin irin abin da Allah bai saukar da wani hujja a kansa ba. Zaka tadda su ko yan bid'a ko yan kan bata ko masu shirka, ya kirari suna kira akan cewa annahum ala tariqatil qaum, wai su ne ma suke kan tafarkin annabi da sahabbansa da magabata, wa ala nahji sahaba, suna nuna wasu ke kan tsarin da sahabbai suke kai, radiyallahu anhum wa ardahum, Allah ya ƙara yadda da su. Malam ya ce wa immatu sunna, jagororin sunna ko na gaskiya da gaskiya, laisu mithla a'immatil bid'a, ba za su taba zama ɗaya da jagororin bid'a ba, ba sa yiwa, ba sa haɗuwa, hanyar ma jirgi da mota ba ɗaya ba ne. Fa inna immata sunna, domin su ahalin sunna na gaske, tudafu sunnatu ilaihim, zaka ga ana jingina sunna zuwa gare su ne qaulan wa amala.
Haka za ga malaman sunna suke. Za ka ga duk in ka je wurin malamin sunna, in sunnan na gaske yake yi, ba zuwa ga kanshi yake kiranka ba, zuwa ga addinin Allah yake kiranka. Daga ran da ya fara kiranka zuwa ga kanshi, to ya fara sunsunan shi ma bid'a zai ɗauka. Su ne masu tsoratar da mutane waliyai da shehunne. Allah ta'ala kuma ta fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. In dai da gaske ne, ku sa su ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo gabansa ya kuskure tuntuban harshe ba ma da nufi ba, ya ce insha Allahu wa shi'ita, in Allah ya so kaso. Nan take daka masa tsawa, ya ce qul ma sha Allahu wahda, ka ce in Allah ya so shi kadai. Annabi sallallahu alaihi wasallam fake wannan magana, ba wani shehi ko waliyi ba ko akarama kallah ko ustazu. Ka ce in Allah ya so shi kadai. Ataj'alani lillahi nidda, zaka sanya ni kishiya ne ga Allah, kini ga Allah ta'ala? Ba a yin haka a zauna lafiya. To shine a nan malam ke cewa su malaman sunna ana jingina sunna ne gare su, li'annahum, domin su malaman sunna jagorori na gaske, mazahirun bihim zaharat, akwai alamu waɗanda cike sunna ta bayyana a tare da su. Ita daɗin sunna kenan, tana da ma'auni, alkitabu was sunna. Duk wanda ya iddi'a'inta su ne ma'aunin, ya yake da Qur'ani, ya yake da sunna. In yana kansu shi kenan ya cancanci girmamawa da biyayya, saboda sunnan ake bi ba shi ba. Daga ran da ya sauka sai a ce Allah ya gafarta mishi, mu ko mun bi annabi, eh, mu haɗa a Madina, a mun wuce can, ko ba haka ba? Eh, sai mu roƙa malaman mu gafara, kuma mu jinjina musu, mu yaba musu, mu roƙi Allah ya ƙara musu albarka. Amma fa hadisin nan da sunnan da suka koyar da mu, nan za mu rayu har mu mutu. Wani mai waƙa ce daga annabi ban da kowa ko? Eh, shi kuma wani ya ce na tsaya ga Annabi Muhammadu. Ya yi gaskiya a magana. Wata rana kuma ya ɗaga kwalban giya ya ce a sha ruwa ba laifi ba ne. Kaga an yi tsarki da fitsari kenan ko? Wa immatul biɗa, su ko malaman biɗa jagororinsu, tudafu albid'atu tudafu ilaihim, za ga ana jingina biɗa ne gare su. Wallahi magana wani zai suka jana shehu, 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 ba Allah ba, ya Rab ba, subhanallah ba, alhamd, shehu kawai, ba shehu. Gane ko? Wani malamin mu je, ya sunan wurin nan na Sokoto, Hubbarik, Malam Qasim Amin. Na zuwa sai wanda dattijo ya ce da shi, ba da sadaka ka roƙi shehu. Ya ce a'a, ina. Ya ce ina. Ya ce ni na zo ne in ma shehu sallama, roƙa masa gafaran Allah. Dama shi ne ka'idar ziyarar makabarta. Sai ce baka bayar, baka bayar suwa? Ya ce bani bayar su. Sai ce yaro, baka da rabo, baka da rabo, baka da rabo, uce, baka da rabo. Ya ce wallahi ni ke da rabo, ke da rabo. Na taɓa zuwa wurin su ɗaya kuma ban komawa insha Allah. Dama na je ne in ziyara kuma in ga abin da ake faɗi ko gaske ne, kuma mun gani. Malam, na tsaya gaban kabarin Shehu Dan Fodiyo, wani yana roƙon shi har muka tsaya bai san muna wurin ba. Da tadabburi na ƙarshe malam, irin tadabburin da Allah ya yi ma amman yujibul mutarra idza da'ahu, da tuna an sallame shi, amma a wahale a gigice. Allah ya shirya. Malai ce li'annahum masadir anhum sadarat, domin su waɗannan bidiyoyin daga wurin malaman bidiyan yanzu. Duk wanda ya kirkira addini ya baka, zaka bar mishi abin shi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa rad. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shigo da wani abu cikin addini a bashi abin shi ya tafi da shi, ba in dai ba a ga stamp din Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to bar musu kayan su. Ko malamin sunna ne, in dai ya zama san rai ne ko karkata, ƙyale shi da abin shi. Na annabin da aka fahimta ya wadatar da mu, ba sai mun bi wani ba. Dama muna bin wasu ne saboda sun nuna mana cewa shi ake bi. Daga ran da ta bayyana ba su ake bi ba, aje musu za mu yi, mu ɗauki na annabi mu yi gaba. Saboda a kabari shi za a tambaye mu game da shi, ba shehin mu ba. Eh, ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, ai riwayan Imamu Muslim ce. Za a tambaye ka game da biyayyanka ga sunna, ba shehunka ba, ba malamin ka ba. Saboda ba a ba malamin ka littafi ba, ba a ba shehun ka littafi ba, bai taba ganin mala'ika Jibrilu ba. Duk da wani ɗan rainin wayo a nan tudun wadan Kaduna, annabi na zuwa wurin shi, mahaukaci kawai, mahaukaci da yake gidansu ba wanda zai iya kai shi turu, ana ta kallon shi akan titi. Kuma gwamnati wai da su suke, ka gane babaro dan duk waɗannan mahaukatan wai yanzu su ne malaman da su za a ɗauka a yi mana hukunci. Na rantse da Allah ka zo ni mataki duk sai mun fasa tulun, kowa ya ji halin da ake ciki. In dai a jihar Kaduna ne, wallahi sai mun fasa. In an ga dama a kashe mu ko a ɗaure mu, wallahi sai mun yi.
A zo a ɗauki mutane 'yan iskan gari, malam, wai su ne za su wakilci addini, su ne za su wakilce mu. Jahilai muke koko mu ba 'yan ƙasa ba ne, ba 'yan jiha ba ne? Duk wanda ya ci da bazanmu sai mun tona shi. Mu je zuwa Allah ya kai mu lokaci. Yanzu kan mun yi shiru, amma wallahi matuƙar magana maslaha ne sai mun yi magana. Duk wanda ya ga bai mai bai kashe mu. Malai ce wa yas'adu, sannan kuma ya kai wanda kake fatan ka rabauta. Sai ya ce wa hiyal ghayatul manshudati, wannan rabautan ita ce wato manufa ta ƙarshe da ake nuna sadda mutum zuwa gare ta. Wala sa'adata lil abdi, kuma ku sani babu wani jin daɗi da rabauta ga mutum ko wane ne shi, fi duniyahu, a nan gidan duniya, wa ukhrahu, ko a lahiransa. Wala najata, kuma ba wani wanda zai tsira, illa bidhalika, sai idan Allah ne ya kuɓutar da shi. Ya Allah, ka kuɓutar da mu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki da kansa ya faɗa cikin suratu Taha aya ta 123, ya ce famanittaba'a hudahu, duk wanda ya bi shiriyansa, shiriyan Allah ta'ala kenan ko, fala yadhillu wala yashqa, to ba zai taɓe ba kuma ba zai wahala ba. Wa wanta ba hudaya ne, ni me nace hudahu ko kuskure ne. Famanittaba'a hudaya, duk wanda ya bi shiriya na ni Allah, to duk wanda ya bi shiriya na, fala yadhillu wala yashqa, to ba zai taɓe ba kuma ba zai wahala ba. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukin sarki ya ƙara cewa man amila salihan min dhakarin aw untha, duk wanda ya aiki nagari. Menene al'amalu salih? Kun tuna? Shine wanda ya aiki don Allah kuma a bisa shiryarwar manzon Allah, shine al'amalu salih. Allah ta'ala ce duk wanda ya aiki don neman yarda na a bisa shiryan annabi na, shine man amila salihan min zakarin, wanda ya aikin nan namiji ne, au unsa, ko mace ce, dukkan su sun cancanci rahama na. Ani Allah ne masa alƙawari, matuƙar wa huwa mu'min, shi mumini ne na gaskiya, falanuhiyannahu, to za mu raya shi hayatan tayyiba, rayuwa mai tsarki. Ya Allah, ka sa muna ciki. Wala najziyannahum, kuma da sannu za mu sakanka musu ajrahum, da ladansu, bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Suratul Nahli aya ta 97. Malai ce faman kana ala nahji sahabil kiram, duk wanda ya kasance yana gudanar da rayuwansa a bisa irin tsarin sahabbai masu karamci, wa tabi'ihim bi isanin haqqan, kuma ya bi su da kyautatawa, biyayya ta gaskiya, mukhlisan lillahi, matuƙar kana yin aikinka domin neman yardan Allah kadai, muttabi'an li rasulihi salawatullahi wa salamuhu alaihi, kuma kana mai bi tsantsanta biyayya ga manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. In ka cika waɗannan ka'idoji, fa huwa sa'idu, to ka zama rabautacce duniya da lahira. Shi yasa malamai ke cewa walam ara sa'adata jam'u malin walakin at-taqiyyu huwa sa'idu. Ba wai a tara ma dukiya shine ka rabauta ba, a ce a family ka yi fice, a garinku ana ƙirga ka cikin wanda suka tara dukiya, ba shine arziki ba. Arna ma an ba su. Walakin at-taqiyyu huwa sa'id, amma wanda ke da tsoron Allah, yin abu don Allah da haƙuri wurin bin Allah, to wannan shine wanda ya rabauta. Dan Allah zai bashi, dan ya bashi duniyar so mun taɓe ne, abin da ya aje mai a lahira ya fi wannan yawa, in dai yana da tsoron Allah da bin Allah. Allah ka azurta mu duka biyu. To sai baiti na biyu, malai ce ta'ammal hadaka Allahu ma qad nazamtuhu, ta'ammal man qad kana lil haqq yaqsidu. Ta'ammal, ta'ammuli shine ka zurfafa tunani da lura da kyau. Ai abin nufi unzur hadha nazmi, kai dubi zuwa ga ta'ammal ɗin nan, kai dubi tare da tunani, ba dubi na ido kadai ba, ka kalla kuma ka yi tunani. Hadha nazmi, wannan waƙe da na kawo ma na zube, kai kuma dubin ne bi ta'ammulin wa tadabbur, da zurfafa tunani da kuma lura, wa i'adati nadhrin, bayan kayi kuma ka sake dawo da tunani mai kyau karo na marratan, lokaci ba'da ukhra, bayan lokaci. In ka gane ka sake komawa ka karanta, za ka sake ganin ka fahimci wani abu na daban. In kana so ka gane mai malam ke nufi a yau a nan, yau in ka je gida ka gwada rubuta ko da wasiƙa ce shafi, rabin shafi ko shafi ɗaya, ka ƙware wanda kake so ka yi wasiƙan nan, ko a waya ne ko a fefa ne, ka rubuta ta, kama yi a fefa zai fi. Ka rubuta ta da kyau a natse, ka ga ka ƙure ba abin da za ka iya ƙara, ka ije ta. In Allah kai mu gobe da safe ko gobe da dare, ka ɗauko ta ka sake kallon ta, sai kaga ka ƙara mata gyara da kanka.
Da kanka zaka ka ƙara wani abu, ka rage wani abu. To shi yasa ya ce in ka karanta ka dawo ka sake karanta, saboda za ga wata fa'ida. Kamar ilimi ne, in dai kana koyar da shi, kai da kanka zaka je yana ƙara ma daɗi da sauƙi. Kuma duk yanda ka saba koyar da yara, ko a aji biyu ne na ibtida'iyya, kar ka rinka shiga musu aji da molanka. Abinda za ka koyar da su, ka tabbatar ka karanta shi, kai lesson plan, kai lesson note. A islamiyya ba, ba boko ba. Yanda ake a bokon nan, ka juya shi da islamiyya ka gani. Wallahi ba za ka san ka amfana ba sai bayan wani lokaci, in ka ga sa'anka kuna tattauna kan wata matsala karama, sai ka ga ka fi shi fahimtar matsalar. Haka haka yake. In dai kana koyarwa, ilimin ka zai ta haɓaka, baka san ma yana haɓaka ba. Za ka haddace wasu abubuwa masu amfani da yawa wanda baka san ka haddace su ba. Muna da malama da ke koyar da yan ajin rauda a nan Alfaruk. Da aka zo aka gama, aka yi graduation, za a canza mata aji, ta ce da Allah a barta. Aka ce me ya faru? Ta ce bata san ta haddace hadisai 37 da take ma yara ba sai da wata rana da ka ta rufe littafin tana kawo hadisan. To wannan me ya faru da ita? Hadisa nan sallallahu ya gaskata akan ta: nadarallahu ri'an sami'a maqalati. Allah ka haskaka rayuwa da zuciyan duk mutumin da ya ji hadisi na ya haddace shi. Hadisi ɗaya in ka haddace, annabi ya roki Allah har akan al'arshi ka ga haske. Abin takaici, wani episode episode, series series, duk ya san su. Ya san sunan yan wancan wace wood wood, duk wata wood ɗin tsiya ya santa. Amma in ka sa shi a cikin sahabbai, ba wallahi ba bai ma ko sunan wani bai ya ce me ma ke ci abin Amair ne ko Kumair ne. Amma ya san sunan actor ɗin kaza, ya san wanda ya rubuta kaza, ya san wanda ya present kaza, ya san wanda ya kaza, ya san ma wanda ya sponsoring ɗin wancan series kaza da kaza da kaza. Amma bai san sahabban annabin Allah ba, wanda Allah ya ce radiyallahu anhu. Babu. Ai arun alaina, abun kunya ne wallahi musulmi ya mutu a haka, abun kunya ne. To wannan fa ma ba maganan Qur'ani aka zo ba. Duk wanda ba zai san su ba, to Qur'ani kuma ina yake? Ina yake? Wayan nan ka ganta, da yawa mutum zai maka yanzu ma in mutum ya kasa rubutu, sai je Chat GPT ko ya samu AI, sai ya masa magana ce mai mai da Hausa, sai a rubuto, sai ya tura maka. Amma bai taba koyan alifin ba'un da wayan shi, bai taba ba. Kuma Allah ta'ala ce daga cikin abin da ya aiko ka duniyan nan, ya halicce ka dan shi, wa an atluwal Qur'an, ka zo ka karanta Qur'ani. Baka iya ba, me zaka ce ma Allah? Allah ya sa mu gyara. Kun san ita gaskiya a faɗe ta shine zaman lahiya. Da mai yin da wanda bai yin, da mai faɗan da mai sauraron, duk su shiga ciki. Fatan shine kawai mu gyara mu tsira tare. Allah kuma ya taimake mu. Mala ya ce ka zurfafa tunani wanda yake adatan nadri marratan ba'da ukhra hatta tathbuta ma'aniha, har sai abin da waɗannan baituttuka suka kunsa ya tabbata, ma'anoninsa sun tabbata a tare da kai, ka san su. Wa tarsakha madaminuha, sannan kuma ka kafu akan abin da suka kunsa, saboda shirya ne a cikinsu. Hadakallah, to ka ji magana da na ce Allah shiryar da kai. Wa hadhihi da'watun, wannan addu'a ce ta musamman, mubaraka, mai albarka, wanda na yi zuwa gare ka, minan nazim rahimahullah. Mala ya ce daga shi wanda ya manzuman. Ya sunan wanda ya manzuman? Ba mai sharhin ba, kar ku juya bayan littafi, in ba ka ba zan yi ala tsitsitsi. Manin nazim? A kai da kake karantar da littafin, ka faɗa ma kai sai na hukunta ka. Shi bai na koyar da littafin, ya ma riga ni fara. Ya sunan nazimin? Ka gani ko tun ɗazu suke sharɓan moran. Allah ya yafe muku. Nasiruddin Sa'idi ko? Yawwa, saboda ba masu littafin da yawa ne, na sani, kuma ba kwa muraja'a. Wani zai ce ma neman tuwo ya hana mu. Tuwon nan fa ba a ƙoshi. Shi matsalan tuwo shine a ciki ake sa shi, shi kuma cikin na akwai rami guda biyu, ɗaya ta sama, ɗaya ta ƙasan shi. To saboda haka yana gaya maka ba zai taɓa cika ba, duk yanda za ka ɗura sai ya tsiyaye. Saboda haka ka nemo abin da za a yi guzurin tafiya da shi. Annazim shine Malam Nasiruddin Sa'idi, yayi addu'a, shi wannan addu'an gare mu, Allah ya saka mai da alkhairi, ya rasu. Yayi addu'an liqari wa hadhihi almanzuma, ga duk wanda yake karanta wannan manzuma din. Kun ga shi mai karatu kenan, wa mutali'iha, da wanda yake leƙa ta yake kallo. To kaga mara littafi bai shiga ba a nan. Wal ma'ana, sai ka ɗauka a wayanka ko ka rinka gani a hankali. Wal ma'ana, abun nufi da cewa hadaka Allahu shine Ai kataballahu laka sabilal hidayati, ina roƙon Allah ya wajabta maka, ya samar maka da hanyar da zaka tsira. Wa ja'alaka, kuma ina roƙon Allah ya sanya ka, ya kai dan uwa, min ibadihi almuhtadin, daga cikin bayinsa wanda suke shiryayyu. Wal hidayatu, shiriya kuwa, tatanawalu suluka tariqil haqq, shine mutum ya samu ya riko da hanyar tafarkin gaskiya, shine shiriya. Duk wanda yake kan tafarkin gaskiya ya shiryu, Allah ka samu a ciki. Wathabata alaihi, kuma mutum ya samu ya tabbata akai ba tare da sauka ba. Wal ilma bi mafasilihi, da kuma sanin abin da yake na rarrabuwa a cikin shiriyar nan, kana iya ganewa saboda kada barna ta shigo ta kau da kai. Wal muhafazata ala zalika, da kuma tsara shiriyan, kar ka sauka akan ta, kullum kuna tare, ilal mamati, har zuwa lokacin da rai zai halinsa, shine mutuwa ta zo. Qala al Imam Ibn Rajab, littafin nan ya ji gishiri da mai da yaji da magi, magabata kawai ke shuɗa. Ibn al-Qayyim ya wuce ziga Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya ji kan maza da rahama, ya faɗa a cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam, a cikin littafinsa mai suna Jami'ul Ulumi wal Hikam, yake cewa amma su'alul mu'mina min Allah al-hidaya, kun ga abin da ya shafi mumini, roƙon da mumini yake ma Allah na cewa Allah shiryar da shi, to ku sani fa innal hidayata nau'an. Duk sanda ka ce Allah shiryar da kai, to ka roƙi Allah kan abubuwa biyu ne wanda in ka fahimce su ka riƙe su, domin shiriya nau'i biyu ne. Akwai hidayatu mujmalatun, akwai shiriya wanda take dunkulalliyan shiriya wanda Allah ya kyautata ta gama gari. Wacce ce ita? Yace wahiyal hidayatu lil islam, shine Allah shiryar da mutum zuwa ga musulunci. Kaga musuluncin nan ba wayan mu ya kawo mu ba, ba ƙarfin mu ba ne, ba ma iyayen mu ba ne, taimakon Allah ne. To Allah shiryar da kai zuwa ga musulunci, wal iman, kuma ya kimtsa maka imani ka ji ka yarda da shi. Wa hiya hasilatun lil mu'min, wannan shiryan ta samu ga duk wani mutumin da yake mumini ne. Kaga a nan duk muna kyautata ma Allah cewa mu muminai ne ko? Tunda dukkan mu nan muna ji mun yarda da musulunci, dukkan mu muna ji mun yarda da Allah, to mun gode ma Allah, kuma Allah ya sa mu rayu akai mu mutu akai. To na farko kenan. Yace wa hidayatul mufassala, sai kuma shiriya wadda take tararrabe. Wa hiya hidayatun ila ma'rifati tafasil ajza'il iman wal islam, shine shiriyar da Allah zai sa maka ilimin sanin rarrabuwa yanki yankin imani da musulunci. Kun tuna hadisin mala'ika Jibril da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo ya zauna ko ya jingina gwiwansa da gwiwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, ko akhbirni anil sa'a. Kun tuna wannan hadisin, ba ni labarin kaza. To mutum ya san me imani ya kunsa, me musulunci ya kunsa, wannan ƙarin matsayi ne. Domin shi ilimi, abin da ya sa ba a wajabta ma kowa na biyun nan ba, ilimi kaso ne daga Allah. Za ka karantar da ɗalibi sai kaga Allah ya mai bai wanda wata rana ya shiga gabanka. Za ka haifi ɗa, tsatsanka ne, kai ka haife shi, sai kaga Allah ya bashi abin da kai baka da shi. To wannan duk ba aibi ba ne. Asalin abin da ke da muhimmanci ya zamto dukkan ku kuna bin hanyar da za a je a tsira, da me na saman, da me na tsakiyan, da me na ƙasan. To shi ya kawo wannan saboda ya karfafe mu akan kai ƙoƙari ka shiga na biyun, saboda in ka san na biyun za ka iya amfana kuma ka amfanar. Yanzu ba kowane musulmi ne zai iya zuwa koyar da mutane ba, ya ta musu darasi, ya ta koyar da su kaza, kuma yana da alkhairi, kuma dan aljanna ne, ko musulunci da amfana da shi. Ina fata an fahimci wannan. To na biyun kuma wanda zai iya shi ake so, don kar ai rauni a wayi gari kuma ba wanda suka san addinin su iya koyar da mutane. Shine mala ya kawo, ya ce wa i'anatuhu ala fi'li dhalik, kuma Allah yakan taimaki wanda ya ba wannan shari'a ta biyu akan ya ga yana aiki da abin da musuluncin ya kunsa. Wa hadha yahtaju ilayhi kullu mu'minin, irin wannan shari'a dukkan wani mumini yana buƙatuwa zuwa gare shi, lailan wa nahara, dare da yini. ولهذا أمر الله عباده, wannan ma yasa Allah ɗaukin sarki ya umurci bayinsa, an yaqra'u fi kulli raka'atin min salatihim, su rinka karantawa a kowace raka'a na sallan su da za su yi zuwa ga Allah, kullum su rinka cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaiciya. Wa kana nabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya kasance, ya qulu fi du'aihi bil layl, ya kasance yana yin addu'a, yana daga cikin addu'o'in da yake a cikin dare idan ya tashi qiyamul layl, a cikin dawul istiftah yakan ce ihdini limakhtalifa fihi min alhaqqi bi idnik, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga abin da mutane suka yi saɓani a kansa na gaskiya da izininka. Ma'ana abin da suka yi saɓanin wanda yake daidai din, Allah ka nuna shi ni akan shi, ka ɗora ni a kansa. Wannan ko da Hausa ne kai, in baka iya Larabcin ba, Allah yana jin Hausa.
Innaka tahdi man tasha'u, Allah kai ne kake shiryar da wanda kaga dama, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. To sai gaban da mala ya ce wa qad nazamtuhu, haƙiƙa na tsara wannan waƙe zubensa, ai abin nufi ma auda'tuhu fi hadhihi al-manzuma, abin da na sanya a cikin wannan waƙe nawa da ke hannunku ya ƙunshi min ma'anin azima, ma'anoni masu girma wanda musulmi ke buƙatan ya san su, wa tafasila, kuma na rarrabe bayanai a cikinsa, nafi'atin, rarrabewa mai amfani, fil aqida, kama tun daga abin da ake so duk musulmi ya kudurce har ya mutu a kansa, shine aqida. Akwai abin da ba a so kai sakaci a kansa, kamar yadda baka yadda Allah yana da ɗa ba, kaga aqida ce. To akwai abubuwan da ake so ka yadda da su. Wal ibada, kuma na yi bayani a cikin abin da ake so musulmi ya iya na ibada kafin ya bar duniya. Wal akhlaq, kun ga wancan aqida ta shafi haƙƙin Allah ne, ibada ta shafi haƙƙin da Allah ya ɗora maka ka sauke ma Allah haƙƙinsa. Sannan wal akhlaq, da ɗabi'u, shi kuma ya shafi mu'amalanka da mutane, ƴan uwanka da zaka rayu da su. Duk musulunci sai da magana a kansu. Minti 2. Yace ta'ammal, ka zurfafa tunani, man qad kana lil haqqi yaqsidu, ya kai wanda kake nufin gaskiya. Ai abin nufi, liyakun ta'ammuluka li hadhihi al manzuma, ya zamto wannan zurfafa tunani da nace kayi a cikin wannan waƙe, ta'ammula shakhsin, kayi tunani ne irin na mutumin da ya kasance yuridul haqqa, yana son gaskiya, wa yabhathu anhu, kuma yana neman gaskiya, dan gaskiya tana amfanan musulmi. Wa hadha aidan fihi da'watun, a cikin wannan gaba da nace ya kai mai nufin gaskiya, shi ma akwai kira karo na biyu kamar yadda na yi a baya, ila tasihin niyya, zuwa ka tsarkake niyyanka ta zamto mai kyau a cikin duk abin da za ka yi. Fala yakunu ta'ammuluka li hadha an-nazm, kar ya zamto tunaninka da duk wanda za ka yi a cikin wannan littafi li mujarrad ittila'i wa nahwihi, kawai dan ka leƙa ne ka karanta me ke cikin sa ko na abu makamancin wannan. Wa innama, a maimakon haka, liyakun, ina maka nasiha ya kasance gharduka, nufinka, wa qasduka alhaq, da abin da kake nufata da nufin da ke ranka, niyyarka da abin da ka nufa ya zamto gaskiya ne. Wa naila ridar rabb, da kuma neman yardan Ubangijinka subhanahu, wanda yake tsarki ya tabbata gare shi. Mutane ko ka burge su, bakin kabari za su aje ka su dawo gidajensu su ci tuwo su kwanta su yi bacci. Haka ne ko ba haka ba ne? To za ka tsaya burge mutane ga ubangijinsu da shike da aljanna da gafara. A ƙarshe malik ce qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya faɗa a cikin littafin At-Tibyan, ya ce wal huda tam, idan aka ce shari'a, cikakkiyar shari'a mai tsiratarwa, ya tadammanu, tana kunsan abubuwa uku. Na farko tauhidul matlub, tauhidin kadaita Allah abin da shi kake nema ka isa gare shi, shine tauhidul matlub. Malamai suka ce shine ifradullahi bil ma'budi, ka kadaita Allah da bauta, shine tauhidul matlub. Abinda ake nema a wurinka shine kai bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya zamto Allah ne kadai manufanka, kuma shine duk abin da kake so ya yadda da kai shine Allah, shine tauhidul matlub. In ka samu wannan, ka samu kafa ɗaya, turke ɗaya da zai tsayi da kai akan shari'a. Wa tauhidut talab, da kuma tauhidin nema, kana neman Allah ya da kai ne ta hanyar ibada. Tauhidut talab shine tauhiduhu fil ibadati, kai kadaita shi da bauta shi shi kadai. Sannan kuma na ukun sai ya ce me? Wa tauhidut turuqul mawsula, ko sai kuma tauhidi kadaita hanyar neman da ake neman Allah ya da mutum din, ita ce sunna. Bi ma'ana niyyanka Allah, bautanka Allah shi kadai, hanyar da kake bi yadda da kai kuma shiryan annabin Allah. Shine abin da waɗannan abu uku suke nufi a taƙaice. Na so in faɗaɗa amma ban so mu wuce lokaci. Ina ne? Wal inqita, ko wal inqita wa takhalluful wusuli yaqa'u min ash-sharaka. Duk wanda ya yanke ko ya ba da baya ga waɗannan abu da ake so a isa gare su, to mutum zai waye gari ya shiga cikin wanda ya shirka fi hadhihi al-umur, a cikin waɗannan al'amura, aw fi ba'dha, ko kuma a wani sashi nasu. Wani zai yana son Allah, yana yi dan Allah, amma ya bin shari'an annabin Allah, ai an yi baya ba zani. Fa shirkatu fil matlub, domin shirka a cikin wancan manufar taka na neman Allah yadda da kai, in ka hada da wani a ciki, tunafi tauhid, zai kore maka tauhidi gaba ɗaya, wal ikhlas, kuma zai hana ka yin abu don Allah. Wa shirkatu fi talab, haka nan idan kai shirka a cikin abin da ya shafi bauta ga Allah nan, to wannan kuma tunafi sidiq wal azima, suna kore gaskiyar mutum da himmansa da ya ce yana bin Allah. Wa shirku fi tariq, in ko mutum yayi shirka a cikin abin da yake na biyayya, to shi wannan tunafi ittiba' al-amr, Yana kore ma mutum ya iya bin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amura. Al-ittiba shine biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. In ka hada ukun, fal awwalu, na farkon can manufar da ake so ka samu, in ka hada da wani ba Allah kadai ba, wannan mutum zai wa gari yuqi'u, zai jefa mutum fi shirki, a cikin shirka, war riya, ko kuma ya sa mutum yana yin abu don mutane su gani maimakon don Allah ya gani. Wathani, wannan na biyun da aka ce ka bi hanyar abin da aka ce ka yi na bauta, in mutum ya haɗa bautan, gashi yana bauta ma Allah kuma ya shigo da wani abu ciki, to wannan shine yuqi'u, zai jefa mutum fil ma'siya, cikin saba ma Allah, wal batala, da abin da yake barna ne, wal batala, da barna. Wa thalith, sai na uku na cikin biyayya, hanyar da za a bi Allah ya daɗin, in mutum ya ƙi binta ya haɗa da wani, yuqi, wannan zai jefa shi fil bid'a. Ga na annabin Allah zai ƙirƙiro wani, zai jefa mutum bid'a, wa mufaraqatis sunna, kuma ya raba mutum da sunna. Fata'ammuluhu, dan haka mutum ya zurfafa tunani, ya gane, ya fahimci fa tauhidil matlub. In har ka iya riƙe wannan tauhidi ta manufan abin da ake so ka bi shine Allah, kuma ka tsayo a kai da gaske, to amfanin da zaka samu shine ya'simu min shirk, zai kare ka daga fada wa shirka. Wa tauhidut talab, wancan tauhidin na nema kuwa, in ka tsaya a kansa kai abin da ake so, ya asimu min al-ma'siya, zai kare ka daga saban Allah, domin ba za ka yi riya ba ko ka da Allah da wani a cikin abin da Allah kaɗai ake ma, dan riya ba ta kai shirka girma ba. Wa tauhidut tariq, in ko ka haɗa wani a cikin hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ake bi ta bauta, to wannan in ka iya tsayuwa ga bin manzon Allah shi shi kaɗai da koyarwarsa sallallahu alaihi wasallam, ya asimu min al bid'a, wannan zai tsare ka daga aukawa bid'a. Wa shaitan, shi ko shaidan dama aikinsa a koda yaushe, innama yansubu fakhahu, yana baza komansa ne, tarkonsa, bi hadhihi turuq thalatha, a waɗannan hanyoyi guda uku: ko ya sa mutum ya zama mushriki tsantsa, ko ya sa mutum gashi musulmi amma bai yin abu dan Allah, ko ya sa mutum gashi mai son addini amma yana aje na annabi ya ɗauko samfuri daga wani. Duka tsarki da fitsari ne wannan, an yi baya ba zani. Sai ka yi ibada don Allah shi kaɗai, ka nuface shi da ibadar, sannan ka bi manzan Allah sallallahu alaihi ya koya maka yadda ake ibada, shikenan ka tsira duniya da lahira. A taƙaice ne kamata mu tsaya, ban so muna wuce mintuna suna cika awa 1 saboda gidajen TV da suke sawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu cikin aminci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.